Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ‘yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu da ke YouTube mai suna Injiniya Ɗanjuma TV. Yau in Allah ya so ya yarda zan yi mana bidiyo dai akan yadda za ka rage yawan shan data a wayarka ta Android. Kwanakin baya na yi wannan, shine bidiyo na biyu kenan akan yadda mutum zai rage shan data a wayarsa ta Android. To wancan hanyar daban, kuma wannan hanyar daban. Kusan ma wannan hanyar ita ce mafi a'ala, kusan 80% ma ta nan datar mutane tafi saurin ƙarewa saboda wannan abun da zan nuna insha Allahumma rabbi. Sau da dama za ka ga mutum ya sai datarsa 1 giga ko ma rabin giga ko 2 giga, amma ba tare da ya yi wani abu da ita mai muhimmanci ba, sai ya ga nan da nan sun yi mai message cewa datarsa ta ƙare ko kuma ta kusa ƙarewa. To yanzu duk wani application nan yanzu da kake gani a kan wayan nan a background kenan yake na wayarka. To duk wani application da ka san kana da shi a background na wayarka, to ina amfani da datar ka. Da zarar ka kunna datar ka, to ka riga ka zama nama, ko ka shiga cikinsa ko baka shiga ba, to yana yin amfani da datar ka. To ta yaya za ka yi domin ka ga kowanne application ya daina amfani da datar ka sai idan har ka shiga cikinsa za ka yi amfani da shi? To don ganin yadda za ka kulle yadda kowanne application na wayarka ba zai riƙa shan datar ka ba har ta sai ka shiga cikinsa domin yin amfani da shi, sai ku biyo mu cikin bidiyon. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon gadan-gadan, don Allah ɗan uwa, idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma TV, don Allah kar ku manta ku daure ku taɓa
Don Allah ɗan uwa, ka daure ka taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ka taɓa mana subscribe ɗin nan, sannan sai ka taɓa wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ka zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai baka damar sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode, Allah saka da alkhairi, kuma je zuwa
Ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda za ku gani a title na wannan bidiyon, shine yadda za ka rage saurin ƙarewar data a wayarka ta Android. Domin sau da dama za ka ga mutum ya sayi datarsa 1 giga ko 2 giga ko ma rabin giga, yana so ya yi wani abu da ita mai muhimmanci, amma ba tare da ya yi wannan abu mai muhimmanci ba, sai ya ga nan da nan datarsa ta ƙare. Sai ya ga nan da nan sun yi mai message cewar datarsa ta ƙare ko kuma shaura kaɗan ta ƙare, ba kuma tare da ya yi wani abu mai matuƙar muhimmanci da ita ba. To don ganin yadda za ka rage wannan saurin ƙarewar data da zarar ka buɗe datarka a wayarka ta Android, da farko za ka shigo cikin menu ɗinka. Bayan ka shigo cikin menu ɗinka, sai ka lalubo application ɗinka na setting. Bayan ka lalubo application ɗinka na setting, sai ka taɓa shi ka shigo kamar haka. To application ɗinka na setting yana shigo, kana shigowa kamar haka, sai ka yo sama, za ka ga wani guri gashi nan an samu connection, sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. More connection yana buɗo ma fuska kamar haka. To za ka ga wani guri da aka sa usage data. To mafi akasari wasu wayoyin za ka ga babu shi idan ka shigo wajen more connection ɗin nan, amma kuma wasu wayoyin idan ka shigo wajen more connection ɗin nan, to za ka ga wajen usage data ɗin. To wannan wayar ma da yake babu shi, to sai ka dawo baya. Bayan ka dawo baya, idan ka duba daga can sama ga wani guri nan na searching, sai ka taɓa wajen searching ɗin nan kamar haka. To kana taɓa wajen searching ɗin nan kamar haka, sai ka rubuta sunan, ya ka rubuta sunan kamar haka. To kafin ma ka gama rubuta sunan, idan ka yo sama za ka ga ga sunan nan ya bayyana kamar haka. Application data usage, sai ka taɓa wajen wannan application data usage ɗin ka shiga kamar haka. To application data usage zai buɗo ma fuska kamar haka, shi ma sai ka yo sama. Bayan ka yo sama, za ka ga ga wani guri nan kusan daga tsakiya, shi ma an sake cewa application data usage, sai ka sake taɓa shi ka shiga kamar haka.
To sai ka yi mu jira ya gama yi mana lodi ya kawo mu zuwa fuska ta gaba. To yana kawo ka zuwa wannan fuskar, eh, ka yo sama. To duk wani application da kake gani a nan yanzu wanda yake kan wayata ne. Kai ma idan ka shigo nan gurin za ka ga duk wani application da yake kan wayarka ya bayyana a nan. To kuma duk wani application da ka gani a nan wajen, to yana amfani da data ka ne. Da zarar ka buɗe data, ko ka shige sa don kai amfani da shi ko baka shige sa don kai amfani da shi ba, to da zarar dai ka buɗe data ka, to zai riƙa amfani da data ka matuƙar yana background na wayarka. To yadda za ka bi ka kashe shi ya daina shama data da zarar ka buɗe datar ka ba tare kuma da ka shiga cikinsa don ka yi amfani da shi ba. To alal misali, kamar a ce wannan Chrome ɗin ne, sai ka taɓa shi ka ga ka shiga kamar haka. To Chrome ɗin yana kana shigowa kamar haka, za ka ga idan ka duba daga nan ƙasa ga wani guri na an sa background data. To wannan background data ɗin shine yake nuna cewar idan ka shigo nan ka ga nan a kunne kamar haka. Duk yawanci ma idan ka shigo nan za ka ga gurin a kunne yake, dan ni ne ma na kashe ɗazu. To za ka ga gurin a kunne yake kamar haka. To sai kana shigowa ka gan shi a kunne, sai ka taɓa shi ka kashe shi kamar yadda ka ga na kashe ɗin nan. Idan ka duba aka ce "Enable usage of mobile data in the background." Ka gani? To da zarar ka buɗe datar ka, matuƙar wannan application ɗin yana kan wayarka kuma nan gurin yana a kunne, to zai yi amfani da data ka ko ka shigo cikin application ɗin ka yi amfani da shi ko baka shigo ba. In dai ka buɗe datar, to kowanne sai ka shigo ka dawo baya kamar haka. Sai ka sake lalubo wani application ɗin, sai ka sake taɓawa ka shiga kamar haka. Shi ma ka gani ga shi background data, shi ma ka ga a kunne yake. To shi ma sai ka taɓa shi ka kashe kamar haka. Sai ka sake dawowa baya kamar haka. Kana sake dawowa baya kamar haka, sai ka sake lalubo wani application ɗin dai sai ka sake taɓa shi kamar haka. To kana taɓa shi kamar haka, shi ma za ka ga gashi nan background data ɗinsa ga ta nan a kunne take, on. To sai ka taɓa shi ma ka kashe kamar haka. To duk wani application da ke nan gurin za ku ga na wuwuce wasu, to na riga na kakkashe su ne tun ɗazu ba tare kamar haka. Ka ga wannan gashi na riga na kashe shi. Yanzu baya yi min amfani da data da zarar na buɗe data ta, sai in na shiga cikinsa don in yi amfani da shi. To duk idan ka shigo nan haka za ka bi duk wani application da ke kan wayarka, za ka shigo ka bi ka kakkashe wannan background data usage ɗin. To da zarar ka kakkashe su kamar yadda ka ga na kashe ɗin, to in Allah ya so ya yarda za ka ga saurin ƙarewar data ka da take yi a wayarka. Da zarar ka buɗe data ka za ka ga ta ragu ta daina. Insha Allahumma rabbi za ka ga wannan matsalar ka rabu da ita ba tare da wani ɓata lokaci ba. Domin dama yawanci application, duk wani application da ka gani a wayarka, to yana amfani da data ka ko ka shiga cikinsa don ka yi amfani da shi ko baka shiga ba. To amma da zarar ka shiga ka kulle background data ɗin can kamar yadda na shiga yanzu ka gani, to insha Allahumma rabbi za ka ga data ka ta nema lasting, ma'ana tana ɗaukar lokaci kafin a ce ta ƙare. Kuma za ka ga abin da ka siye ta don ka yi amfani da shi, insha Allahumma rabbi ta biya ma buƙata ba tare da ɓata wani lokaci ba. To ya ɗan uwa mai albarka, don Allah idan ka ji daɗin wannan bidiyo, don Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana wannan like ɗin. Sannan sai ku taɓa mana wannan subscribe ɗin. Sannan sai ku taɓa mana wannan ƙararrawar ta sanarwa. Sannan sai ku zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai ba ku damar sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Na gode, Allah saka da alkhairi. Mu haɗu a bidiyo na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.